Biye wa son zuciyarsu kan abin da suke so shine kar ya zartar da hukuncin jifa ga dukkan mazinacin da yake ya taɓa yin aure, aure sahihi. Manzo Allah sai ce jefewa ne, sai suka ce su ba su yarda da wannan hukuncin ba, yayi tsauri. Sai ce to meye a cikin littafin ku lokacin Annabi Musa? Suka ce abin da ke cikin littafin mu shine at-tahmim. Dukkan wani magidanci da yayi zina to shine sai a kama shi, sai a goga masa bakin gawayi ko bakin fenti a fuska, sai a yawo da shi a cikin gari kowa ya gan shi, a yi masa fallasa. To daga wannan shikenan kuma sai a ƙyale shi tsakanin shi da ubangijinsa, shikenan hukunci ya riga ya kare, ba za a jefe shi ba. Manzo Allah ce ku kawo littafin naku mu gani, amma a cikin littafin mu shine jefewa. To aka zo za a karanta at-taura, an kusan zuwa daidai inda yake magana kan jifa, sai ɗaya daga cikin sa ya ɗora hannunsa akai, sai aka janye hannunsa aka karanta wajen, sai gashi maganar cewa jefewa ce a ciki. To kaga a nan gurin sun yi ƙoƙarin kaucewa alqur'ani zuwa ga littafin su, amma a littafin nasu a ɓangaren da suka jirkita, a ɓangaren da suka musanya. Kaga yudu auna ila kitabillahi liyahkuma bainahum thumma yatawalla fariqun minhum wa hum muridun. Wannan riwaya ce tabbatacciya, kuma da wannan ne ma waɗansu malamai suke kafa hujja kan cewa ashe hukuncin arrajmu, jefe magidanci wanda ya taɓa yin zina, tabbatacce cikin hadisai na manzo sallallahu alaihi wasallam, tabbatacce a da a cikin aya wadda take sarihiya, amma aka shafe karatunta, hukuncin tunanan a musulunci. Ashe wannan hukuncin har yanzu a iya sama masa gurbin zama a cikin aya wadda take sabitatu tilawati wal hukum. Tilawarta tabbatacciya ce ga ta cikin suratu Ali Imran, sannan hukuncin ta tabbatacce ne cikin musulunci. Idan ba manta ba, a bara lokacin da muka karanta ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ati bi khairin minha aw misliha, mun yi bayanin cewa al-mansukh kashi uku ne. Akwai mansukhut tilawa baqin fil hukm, akwai mansukhut tilawa wal hukm, akwai kuma mansukhul hukm baqin fil tilawa. Mun kasa wannan duk mun riga mun yi bayani, ba sai mun maimaita ba yanzu. Amma dai abin nufi dai abin da nake son kai gare shi, in muka maganan wannan malaman cewa ashe arrajmu duk da an saukar da shi cikin ayar da a yanzu an shafe karatun ta, hukuncin da tana nan rubuce cikin musulunci kamar yadda hadisi ya nuna haka cikin Bukhari, har yanzu kuma ana iya kafa hujja da arrajmu da wannan ayar, domin yi da auna ila kitabillah, ana kiran su zuwa ga alqur'ani kenan, dan su zo a jefe mazinacin cikin su, su mai tawalla fariqun minhum hum muridun, sai kuma su juya baya su ce su yadda ba, sun hau kujerar naki. Zance na biyu, waɗanda suka ce kitabullahi ana nufin at-taura, suka ce littafin Allah shine at-taura. Wannan kuma suna kafa hujja da hadisin da Ibn Jarir Tabari ya rawaito da shi da al-Imam Ibn Mardawaihi. Manzo sallallahu alaihi wa sallam ya je wata makaranta da Yahudawa ke taruwa suna karantar da junansu littafinsu. Shigarsa ke da wuya, sai shugabannin Yahudawa guda biyu, Nu'aym ibn Amr da Al-Haris ibn Zaid, suka ce da shi kana da'awar cewa kai annabi ne, akan wata aqida kake? Sai ce ala millati Ibrahim, akan addinin Annabi Ibrahim nake. Annabi Ibrahim kuma abin girmamawa ne a wurin Yahudawa, abin girmamawa ne hatta a wurin Kirista. Yace akan addinin sa nake. Suka ce mu bu yadda ba, dan in dai akan addinin sa kake da Yahudanci zaka yi, domin Annabi Ibrahim bai Yahude ne. Sai ce ku kawo at-taura a nuna mana wajen, ku kawo at-taura a karanta inda aka ce Annabi Ibrahim Yahudanci yayi. Sai suka kawo at-taura din, su ma nan gurin an kusan zuwa daidai ayar da take maganar Annabi Ibrahim akan tauhidi yake, hanifan muslima. Sai suka ɗora hannunsu akai, sai manzo Allah ya tankwabe hannun, sai aka karanta, sai gashi an yi bayanin Annabi Ibrahim wato ba Yahudi ba ne ba. To kaga idan mun ce kitabullahi alqur'ani, ayar na iya fassaruwa a haka saboda wancan hadisi da muka gabatar. Idan mun ce kitabullahi at-taura, ayar na iya fassaruwa da haka saboda wannan hadisi shi ma da ya tabbata, kuma dukkan su hadisai ne ingantattu. Lokacin da aka samu zantuka guda biyu wajen fassara aya cikin ayoyin alqur'ani, wannan zantuka guda biyu za mu dube su, ko dai su zanto kishiyoyin juna. In har sun zanto kishiyoyin juna, ɗaya ya ce ciki, ɗaya ya ce waje, kako baya iya yiwuwa ka haɗa suka ce ciki waje lokaci guda, sai dai ko dai ciki ko waje. Ɗaya ya ce fari, ɗaya ya ce baki, babu yadda za a yi su haɗu. To a nan gurin dole ɗaya daga cikin zantukan nan ya zama daidai, ɗayan kuma ya zanto kuskure. Sa'ilin nan sai mu yi ƙoƙarin yin tarjihi, menene dalilin da za mu rinjayar da wancan zance akan wancan zance? Nan sai mu yi ta nemo dalilai a cikin waɗansu ayoyin, a cikin waɗansu hadisai, a cikin maganganun tabi'ai, qara'in muttasila, munfasila, dukkan wata qarina, alama Da ake tabbatar da hukunci da ita ko tarjihi da ita, sai mu kawo ta dan rinjayar da wancan zance kan wancan. Amma idan muka samu zantukan guda biyu ba kishiyoyin juna ba ne ba, ta iya ka hada suka yi aiki da su, kuma ya kasance kowane zance cikin guda biyun nan gaske ne, to sai ka ɗauka ayar tana magana akan dukkan zantukan guda biyu ne, ta tabbatar da wancan, ta tabbatar da wannan, saboda faɗin ayar Alkur'ani na iya ɗaukan wannan. Amma za ka yi wannan ne in ya zanto zantukan biyun, ukun, hudun, biyar ko ma zance 10 ne, ya zanto kowanne a karan kansa gaske ne shi, akwai aya ko hadisin da ke gaskata shi. Yanzu kaga waɗannan zantuka ne guda biyu, kowanne zance akwai hadisin da ke gaskata shi, to zaka ɗauka kowanne gaske ne, kowanne ka fassara ayar da shi ya halatta. Yana daga cikin kamala ma a babin tafsiri fassara ayar da dukkan ɓangarorin guda biyu, domin kitabillahi din at-taura, kitabillahi kuma alqur'ani, kitabillahi Linjila, zabura, duk yayi yud'una ila kitabillahi liyahkuma bainahum. Ina fata an fahimta. In ma mun ce waɗancan su ne sababin saukar ayar, sai zanto al'ibratu bi umumin lafzi la bi khususis sabab. Hukuncin ayar ya shafi dukkan wanda aka kira zuwa ga wata aya cikin ayoyin Allah da aka saukar a kowane zamani, cewa lalle wannan shine hukuncinsa. Ina fata an fahimta. Alam tara ila allazina utu nasiban min alkitabi yud'auna ila kitabillahi, ana kiransu zuwa ga littafin Allah, li yahkuma bainahum, littafin Allah hukunci tsakaninsu, thumma yatawalla fariqun minhum wa hum muridun. Idan manzon Allah dan su yanke hukunci a tsakaninsu, abin da suke cewa sami'na wa ata'na, mun ji ko mun yi biyayya. Amma kishiyar mu ne shine thumma yatawalla fariqun minhum wa hum muridun. Ina fata an fahimta. To sai aya ta gaba, sai Allah ya ce
فكيف إذا جمعناهم ليوم لا ريب فيه ووفيت كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
Fa kaifa idza jama'nahum liyawmin la rayba fi. Fa kaifa abin nufi yaya halin su zai kasance, yaya sakamakon su zai zama, idza jama'nahum idan muka tara su, liyawmin awni ne da la rayba fihi, babu shakka game da zuwansa, shine yinin ranar tashin kiyama. Yaya al'amarin waɗancan mutane zai kasance? Wa wuffiyat kullu nafsin ma kasabat, kowace rai za a cikanya mata abin da ta aikata, ma'ana sakamakon abin da ta aikata, wa hum la yuzlamun, kuma su ba za a zalunce su da komai ba. Lafazin fa kaifa iza kaza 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 a cikin Alqur'ani ana amfani da shi dan nuna mamakin munin sakamakon waɗanda aka ritsa da su a cikin ayar. Fa kaifa idza jama'anahum li yawmin la riba fi, fa kaifa idza tawaffatuhumul mala'ikatu yadribuna wujuhahum wa adbarahum. Yaya halin su zai kasance lokacin da mala'iku za su ɗauki ransu, yadribuna wujuhahum wa adbarahum. Fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala ha'ula'i shahida. Duk da inda ta zo bayani ne na mamakin halin da mutane za su samu kansu a ciki idan kaza ta faru. A nan idan an tara su a ranar tashin kiyama, a can idan mala'iku sun zo karɓar rayukansu suna dukan su, suna dukan fuskar su da duburar su. A can idan an tara mutane aka zo da wa kowace al'umma aka zo mata da mai shaida, aka zo da manzon Allah da yanzu to mai ba da shaida akan mu gaba ɗaya, yaya halin jama'a zai kasance? Ma'ana halin zai zama abun mamaki. Shine wafiyar kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Kowace rai za a sakan ya mata, a yi mata ciko na abin da ta aikata ba tare da an zalunce su ba. Sai Allah ce
قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب.
Ubangiji ce qul ka ce da su, Allahumma malikal mulki, ya Allah kai ne mamallakin mulki, tu'til mulka man tasha, kana bayar da mulki ga wanda ka so, wa tanzi'ul mulka mimman tasha, kana ƙwace mulki daga hannun wanda ka so, wa tu'izzu man tasha, kana ɗaukaka wanda ka so, wa tudhillu man tasha, kana kaskantar da wanda ka so.
Biyadikal khair, a hannunka gaba ɗaya dangin alkhairi yake, domin al ɗin nan al istigraqiyya ce, babu wani nau'i na alkhairi face a hannun Allah yake, ba a hannun wani ba. Da haka ba a neman dangin alkhairi a wurin wani wanda ba Allah ba. Innaka ala kulli shay'in qadir, lalle kai mai iko ne akan komai. Tulijul layla fin nahar, kana shigar da dare a cikin yini, wa tulijun nahara fil layl, kana shigar da yini kuma a cikin dare. Malamai suka ce shigar da dare cikin yini ko yini cikin dare, lokacin da yini zai zo hasken safiya na ketowa ne kafin dare ya gama tafiya. Sai ka ga koyaya sai wani ɓangare na hasken safiya ya tarar da wani ɓangare na duhun dare bai gama kwashe kayansa ba, kuma koyaya sai wani ɓangare na dare ya isar da wani haske na yini bai gama kwashe kayansa ba. Kaga ya shigar da wannan cikin wannan, ya shigar da wannan cikin wannan. Tulijul layli fil nahari wa tulijun nahara fil layl kenan. Wannan fassara ta farko kenan. Fassara ta biyu, malaman da suka ce abin da ake nufi kana shigar da yini cikin yini, abin nufi wani lokaci kakan kwashi awanni na yini sai ka baiwa dare, dare ya zanto ya fi tsawo sama da yini. Wani lokaci ka ari ko ka ɗauki kwanaki na yini sai kuma ka baiwa na dare, kuma ka baiwa yini, sai ya kasance yini ya fi faɗi sama da dare. Wannan ko haka ne. Lokacin sanyi sai ka samu dare ya zama yana da tsawo, yini ya zama gajere. Lokacin zafi sai ka samu cewa kishiyar haka. Ina fata an fahimta. Wato sai yini ya zanto da tsawo, dare kuma ya zanto gajere. Kaga tulijil layli fil nahari wa tulijin nahara fil layl. Lalle duka guda biyun kowanne aya na gaskatuwa akan shi, kuma ana iya fassara ayar da shi. Duka guda biyun kowanne na nuna cikakkiyar kudurar Ubangiji da rahamarsa. Rahamarsa a karan fari wato bai kawo haske gaba ɗaya ba, bai kuma ɗauke wato hasken gaba ɗaya ba. Domin inda a ce yadda muke kunna fitila hasken ya zo gaba ɗaya ko mu ɗauke duhu ya zo gaba ɗaya, haka rana take wajen fitowarta da faɗuwarta, da kullum hasarar rayukan da za a yi suna da yawa. Da rana kawai ba ya aune ba, wancan na layin mai, wancan na kasuwa, wancan ya tafi cefane, wancan ya fito daga ofis, wancan daga gona, kawai sai rana ta ɗauke, yadda wutar lantarki ta ɗauke mana ɗazu. To adadin rayuka nawa za a yi hasara a yini? Adadin nairori nawa za a yi hasara a yini? Karo so nawa za a yi? Ko shakka babu, a wato akwai rahamar Ubangiji wajen abin ya taho a hankali. Duhu na tahowa da kaɗan da kaɗan kafin ya gama zuwa kata na fitilanka. Haske ya zo a hankali a hankali kafin ya kammala zuwa gaba ɗaya, ka riga ka suturce kanka daga cikin yanayin da baka son kowa ya ganka. In ba haka ba, inda haske zai zo gaba ɗaya, ai da fallasa ta samu. Ha kuma inda duhu zai zo gaba ɗaya, ai da hasara ta faru. Ashe kaga akwai iko na Ubangiji da kudurarsa, sannan kuma cuɗanye da ni'imarsa subhanahu wataala wajen sarrafa al'amura. Kuma shi kadai ke yin wannan, banda shi ba mai yin wannan. Shine tulijul layla fil nahar wa tulijun nahara fil layl wa tukhrijul hayya min al mayyit, kana fitar da mai rai daga cikin matacce, wa tukhrijul mayyita min al hayy, kuma kana fitar da matacce daga cikin mai rai. Ana ma malamai sun yi fassarori daban-daban. Waɗansu suka ce fitar da rai mai rai daga cikin matacce wato shine fitar da ɗan tsako daga cikin kwai. Dukkan wata halitta wanda take mai yin kwai, kaga bayan ta yi kwan ne, kwan kamar mataccen abu ne, amma daga baya kuma sai ya fashe, Ubangiji ta Allah ya fito da ɗa a ciki. Kaga ya zanto ya fitar da mai rai daga cikin matacce. Sannan kuma ita kaza ɗin da kanta kuma za ta sunkuya kuma ta yi kwai ɗin. So kaga a nan gurin ya fitar da matacce daga cikin rayayye kenan. Haka waɗansu malamai suka fassara shi. Waɗansu malamai suka fassara cewa a'a, shine kafiri ya haifi ɗa musulmi ko musulmi ya haifi ɗa kafiri, domin shi kafiri kamar matacce ne, mummuni kuma shine rayayye ɗin. Da ayoyin Alkur'ani in suka yi maganar rayayye galibi suna maganan mummuni, in suka yi maganar matacce suna nufin kafiri. Aw man kana maitan fa ahyaynahu wa ja'alna lahu nuran yamshi bihi fin nas kaman masaluhu fi dhulumat laysa bi kharijin minha. Ma'ana wanda ya kasance matacce sai muka rayar da shi, kaga ya kasance matacce ma'ana kafiri, fa ahyaynahu sai muka rayar da shi, ma'ana muka sa masa imani. Al-kufru shine al-maut, kamar yadda al-imanu huwa al-haya. Imani shine rayuwa, kafirci kuma shine mutuwa. Shi yasa kafirai Ubangiji ta'ala ke nuna matattu ne, amwatun ghairu ahya wa ma yash'uruna ayyana yub'athun. Su da abin da suke bautawa kamar matattu ne gaba ɗaya, amma mummune su ne rayayyu. Shi yasa ko da ayoyin Alkur'ani an saukar da su domin rayayye ba domin matacce ba. Innaka la tusmil mauta wa la tusmi'u summa du'a idza wallaw mudbirin wa ma anta bihadil umi an dalalatihim in tusmi'u illa man yu'minu bi ayatina fa hum muslimun. Ma'ana baka iya jiyar da matacce, kafiri kenan. Ina fata an fahimta.
Baka iya jiyar da matacce, amma wanda kake iya jiyarwa shine rayayye. Liyunzira man kana hayyan wa.